Igbo namu, kowa ya fito, mu haɗa a kanmu, mu gina a ƙasarmu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya, uwarmu ƙasarmu Najeriya, mu yi kishin zuci.
Jama'a masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Daya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Daya, kowane kabila ya shiga ta nan, ya fita ta can, ya dawo nan, ya duba menene matsalolin da suna faruwa a tsakanin kabila da kabila, mu kawo shi a nan domin mu walwale jale da tabawa. Shiri ne wanda yana ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishadantarwa duk a lokaci guda. Kuma kamar yadda kun sani, shirin Najeriya Daya Harshe Dambam yana kokarin ganin cewa kowane kabila ya dawo da sanin al'adunsu tun daga farko har zuwa yanzu. Wanda kowane Durba ni Abdullahi Baban Yusuf Dan Iyamuri Hausawa nake jagorantar shirin. To kamar yadda kun sani, a kowane Durba din ba ni kadai na jagorantar shirin ba, akwai abokiyar aiki na hannun hagu. Na hannun hagu kenan ko, wanda kun sani tana da suna Berekete. Amma yau na ga kama zukatanta ya lalace, ba zai fada sunan ba. Ba zai a ji mutuwan cirki a bakina ba, bari ku ji cikakken sunan daga bakinta.
Sannunmu da warhaka masu kallonmu da masu sauraronmu. Sunana Esther Liman Biya ne. Ka ce zuciya
na gan kamar zukatanka ya lalace.
Zukata.
Eh.
Ka ya lalace.
Eh na, to
kin zukata mutum ya lalace, matsala kenan fa, baka sani ba.
In ji waye?
Zukata.
In ji waye? Duk ranar Lalata ina gan ka kana cikin kwanciyar hankali, amma yau na gan kana yi berekete.
Kana yi berekete?
Eh.
Mene berekete?
To ban san ko baka ci abinci ba ne, Asita. Duk na gan ka kuru-kuru kana yi kamar soja, amma yau sai na gan ka yi berekete. Eh.
Okay, na yi berekete.
Ka yi berekete. Duk da dai kwalliya din tabarakallah, masha Allah. Amma kuma zukatanka ya yi berekete.
Berekete.
Eh.
Ba zuciya na bai yi berekete. Ina nan da farin ciki.
Kuma a iri wannan lokaci na ne ya kamata fa ka fara kokari gani ki, saboda bari fada maka, in aka ce a yi Christmas wannan, bari fada maka, bana ci karami akuya fa. Bari fada maka, da ni da abokanai na da mahaukatan gidanmu duka sai na doka su.
Ka ma gan akuya din ka ci, balle ma ka nema kato. Amma ka ga akuya din ka ci.
Dole ne ai. Kin san abu da ana ce dole.
Neman kato.
Bari fada maka, yau saura kwana nawa Christmas?
Ai sauran kwana 11.
Saura kwana 11. To bari fada maka, so tun wannan saura kwana 10, gobe kenan ko, zan fara zuwa ke jala mun wurin da zan zauna tukuna. Zan fara ci abinci sai har sai ranar Christmas din.
To.
Bari fada maka.
Ashe za ka bi ni zuwa kauye ke.
To me, duka daya ne ai. Mutum da yana neman aure. To Mutum da yana neman aure, dole zai ka shiga lungu da sako.
kai, kai, kai. Aure. Kake nema. Okay, ba aure ba, aure.
Duka daya ne. Da mutum ya ba da kudi an ba shi mata, duka aure ne.
Ba aure ba, aure ne. Amma naka din aure, wannan ba ba da kudi.
Ta, wannan haka yake. Amma Asita, bari kafin dai mu shiga ciki kuru-kuru, muna da bakuwa a cikin wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam, wanda kuma kamar yadda ka sani, al'adun wannan shiri dai ai muna iya bakin kokari mu gayyata mutane a cikin shirin ko?
Haka ne.
Saboda su ma su zo su faɗi albarkacin bakunansu. Na fi ka ji Hausawa ai.
Ka fi ni jin Hausa.
Na fi ka ji Hausawa.
Kana fama aure.
To aure ana yin mene to? Kina son ce an siya ne?
Saboda Allah, ana aure ne ba.
Abu da na ce kenan. Abu da na Abu da na ce kenan, aure man.
ce wai aure.
Mene bambanci da abu da na fada? Eh? Mene bambanci?
Zaki aure ni.
Haba. Asita, akwai wato daya daga cikin wata matashiya ne wanda ta dade tana gwagwarmaya kuma tana tare da wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam, wanda ranar Lalata da ya wuce, Lalata ne ana ce ko mene ana ce Wednesday?
Talata.
Wednesday, Durba kenan.
Durba ba, Talata Tuesday.
Durba. Lalata ne Tuesday. Ranar Durba shine Litinin. Ranar Durba shine Wednesday.
Ka faɗa abin da za ka faɗa, ka bar wannan.
Hey, Chineke To mun yi kokari ta shiga, amma Allah bai ba da iko ba, amma yau dai ta yi takanas ta Kaduna ta shiga cikin shirin Najeriya Daya Harshe Dambam.
me. Ban da ƙarfin surutu.
Bakuwa, bari masu kallo da saurare su ji cikakken suna.
Assalamu alaikum, sunana Zainab Abba Yunusa.
Sunanka Zainabu Abba Yunusa. Allah sarki. To, sannu da shigowa kafar DITV. Na san wannan ba shine karon farko da ka zo nan gidan ba ko?
A'a, this is not the first time.
Ba na farko ba kenan.
Ba na farko.
Amma dai ka shiga cikin shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam shine na farko. To, muna maka barka da zuwa, gidan na maka barka da zuwa, sannan shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam yana sake maka barka da zuwa.
Ina amsa.
Ya hanya?
Lafiya.
Zainabu, sannu da zuwa.
Yawwa, ina wuni?
Lafiya.
Ba fa Zainabu ta ce ba fa. Sunanta Zainab.
Zainabu.
Akwai bambanci tsakanin Zainabu da Zainab. Ni fa na ji Hausa fa. Zainabu suna ne da wanda yana zaman kanshi. Zainab kuma suna ne da yana zaman kanshi. Kana kallo ni da kanana, ina ji tsoron idonka ne?
A ina ka ji Hausa?
Ni karen Kano ne, bari in faɗa. In fact, ni jakin Kano ne. Ni aladen Kano. Ni kuran Kano. Ni jakin Kano. Menene ya fi girma?
Kai jakin Kano ne?
Ni kura, ni mene ana ce?
Raƙumi.
Ni kato din.
Giwa.
Ni giwan Kano ne. Saboda ba wani Hausa da zai ɓace min wallahi. Duk wani karya magana da wasa kokolo ni Hausawa.
Me kokolo?
Wasa kokolo.
Kwakwalwa?
Kwakwalwa.
Shine kokolo.
Shine kokolo.
Wow.
Duka ba wani wanda zai ɓace min a nan. Kina magana da kina ce wai daga na yi magana sai ka kama mun dariya. A nan ne babanka ya haifu fa. Tun daga Yere da Kwari, Talatu Mafara, tun daga Yankura Kano, Mosokoto, Kofar Mata a Kano.
Ina ne Sokonkoro ne ka ce?
Mosokoto.
Mene Mosokoto?
Mosokoto. Tun da babanka ya, tun da muka zauna Mosokoto. Kin ga ƙarshe Hausawa kenan.
Sokoto?
Idan ka ga Hausawa ya ce Mosokoto shine kurungus ne Hausawa. Su ne wanda suna karya magana waga waga.
Oh.
Ƙarshe Hausa kenan.
Ce wanga.
Waɗanne yanga. To, mun yi business na manja wuri din.
Kana jin su can niya?
A'a, to ka ga ma, ashe ma watakila kaman kumbo kaman katanta.
Me nake nufi ga haka?
Allah sarki. To Asita, kin ji sunan bakuwan namu Zainabu. Kuma tashin farko ya kamata mu duk wanda ya zauna kujeran wannan sai mun yi mashi tambaya. Kamar yadda ka ji dai kuma kana bibiyan shirin, kin ji wannan shirin na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam saboda muhimmancin zaman lafiya da al'adun da muna da shi a ƙasarmu, DITV suna inganta wannan shiri din. Ya ka ga yanayin yadda shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam yake musamman?
Shiri ne mai amfani, mai ilmantarwa da mutane suke karuwa a kai, which ba zan so a daina yin shi ba. Zan so a ce har yaranmu masu tasowa su taso su ga abin da ake yi, su ma su ɗan shiga daga ciki a yi da su. In fact, shiri ne da ake karuwa da shi sosai sosai. Shi ya jawo ra'ayina har na ce ina so in zo.
Kai ma ka shiga ciki.
Ni ma in ɗan shiga ciki.
A dama da kai.
A dama, ban ce a dama da kai ba, da ni.
Allah sarki. Allah sarki.
A dama da ni ba da kai ba.
Amma Zainabu, ke wani kabila ne?
ka ce kai namiji ke. Ni Bafulatana ce.
Ke Bafulatana ne? Asita?
Bafulatana.
Kin san wani abu?
Amma sai na ga kuma ban ga hancin Fulani.
Ka bari, ba abu da ina so faɗa ba kenan. Akwai wani abu da ana yi, kin gan da Fulani da Hausawa, kowane yare daban ne. Amma me yasa duk wanda zai zauna maka zai ka ji yana yi wani wai shi Hausa Fulani ne? Amma a nani Fulfulde?
Menene a nani Fulfulde?
Min mi nani Fulfulde saɗɗa saɗɗa. Kuma al mi wara, al mi wara. Amma Amma ai a anda wurgo yuɗo ma a mi yuɗo.
al mi wara, ba haka ake cewa.
To koy ngeɗa Fulfulde?
To koy ngeɗa Fulfulde? To koy ngeɗa Fulfulde?
To koy ngeɗa Fulfulde? Min mi nani Fulfulde saɗɗa saɗɗa.
Ba haka ake cewa.
To fa ko sai ka koya mu. Sai ka koya mu, ka koya mu.
A class za mu yi dinga yi sosai. Za mu yi routine. Ran da you're off, sai ka zo in koya maka Fulatanci.
Ka koya mun Fulatanci. To amma Asita ta maka tambaya wai fa hancin ka yayi.
Ta ce hanci na yayi wani iri
na Fulani. Akwai hanci na Fulani da na sani.
To yanzu ka tambaye ta.
Ni wannan ban gane wannan hancin ba.
A'a, ki tambaye ta ai, ga ki ga ita ai.
Ni ne ma nike da hancin Fulani ma yanzu. Ka ga na, kin ga na Guntu, amma yayi pointed na Fulani.
Naka yayi ƙarami. Yayi haka ne, yayi haka.
Yayi pointed na Fulani, ya fita.
Ai ba duka Fulani ke da hanci ba.
To ni abu Abu ne nake so na Fulani kenan.
Ni ma ai ba za a ce ba ni da shi ba. Duk da na san hancin Kaman tukunya gashi nan kamar an dasa mishi.
Abu ne na so a Fulani kenan. Kaga hancin
Hancin su? You don't like this hair? I don't know.
Hanci da yake fi min kyau. Ina so Ai.
Hancin kawai kike so? To in wani abu ya yanke hancin fa, ya zaki?
A a a a. To ba zai yanke ba.
So zaki gudu da shi from the person kenan.
Ba zai yanke ba.
To.
Ba abin da
Zainabu, bari mu ji kadan daga cikin al'adun Fulani wanda kin sani kuma kina alfahari da su a matsayin ka na Bafulatana.
To. Mu Fulani an san mu da kunya.
Kowa ma na da kunya ai. Kowa, kowane kabila yana da kunya kuma yana da wanda ba su da kunya.
Kakara, amma an ce ba mu da yafiya ba, ni na san muna da yafiya, ba ka taɓa Fulatani.
Amma ke Fulani ina ne?
Jigawa.
Jigawa kuna da Fulani?
Muna da Fulani, ba inda babu Fulani a ƙasar nan gaba ɗaya. Ni Bafulatanan Jigawa ce.
To me ka sani kadan daga cikin al'adun Fulanin Jigawa?
Abubuwa da yawa.
Gaya, bani guda uku.
A'a, sai ka saya.
A'a, ai yanzu saboda muhimmancin al'ada ne ai.
Sirri.
Bari ka ji, Wanda ya zauna wannan kujera din, kin wakilce Fulanin Jigawa ne.
Siya kuma?
Gaskiya ne.
Kin gane? To dole mu ji kadan daga cikin al'adun Fulani. Idan kai ma baka sani ba, kawai ka faɗa mana baka sani ba. Saboda Asita, ba haka ba. Mun kawo mata nan, ta ce ita ba ta san yarenta ba. To akwai irin su daban-daban wanda To idan
Wata ma iri din ne ba?
It's possible.
Ki ce wai sai mun siya saboda Allah.
An haife ni a Kaduna. I don't know anything, ban san komai game da Jigawa sosai ba. A nan aka haife ni, a nan na girma.
To, kana Irin su ne.
But all I know, na san ni 'yar Jigawa ce, Bafulatana.
Akwai Akwai wani hawa da Fulanin Jigawa suna yi, ana ce mishi hawan, hawa menene ne wanda duk shekara 'yan Jigawa suna yi wannan.
Bafulatanar Jigawa.
Kai, hande mboni na manta da hawa wannan, wallahi tallahi. Na so ki bani kadan daga cikin tarihin wannan hawa din, amma bari mu ji, akwai hawa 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 da masarautar Jigawa suna yi. Bani kadan daga cikin hawan da kuna yi, kadan ne daga cikin al'adunku ai.
Ta zauna wurin ba, an haife ta nan, ta girma nan.
Yanzu Asita, bari in tambaya ka, bari in tambaya ka, kai ka zauna a garin ku ne?
Ya ba zan zauna a garinmu ba?
Eh, a Kaduna aka haife ka.
Me za ka tambaye
A Kaduna ka tashi. A Kaduna ka yi wayo. Amma yanzu ka san kadan da, ka san da dama daga cikin al'adun Baju.
Ka ja numfashi.
In ji waye?
Ka ja numfashinka, ba abin da ka gaya ma Baju da ban sani ba.
Abu da ina magana kenan, amma ba can kake ba ai.
A ba can, amma ban zauna ba.
Ko da ka zo, ita ma ta zauna kadan, ya kamata ta san kadan daga cikin tarihin al'adunsu.
Ai to za ka zo kana tambayan ta hawo hawo, akwai hawo, sai wani hawo kuma ya hawo.
Abu din yana lalace mun zukata ne.
To kai haƙuri, kai lalace
ma. Abu din yana lalace mun zukata, Asita.
Ai saboda irin su ne muke yin wannan program. Saboda su ne.
To, Zainabu,
Na'am.
Kamar yadda duk da dai ke kana alfahari da al'adunka, amma akwai kadan daga cikin matasa wanda wasu ba su san al'adun yarukan da suna da shi ba. Muhimmancin al'ada, me zai ka faɗa ma masu kallo da saurare?
To, laifin daga iyaye ne. Idan misali kamar iyayenmu sun baro Jigawa, sun zo nan Kaduna, an haife mu a nan. Idan boko ya musu yawa, sukan manta da gargajiya da wasu al'adu. Sai kaga har ba a ba yara tarihi. The least da za a iya baku tarihi maybe kila akan kakanninku ne, ko kuma ga abubuwan da akan yi lokacin wani ko sallah ko wani abu ko dan wani abu kaza. That's the only thing. So yaro ko yarinya, matasa ba za su san muhimmancin al'adunsu ba. Sakamakon ba a haife su a can ba, kuma kila ba sa zuwa ganin gida. Su kawai sun zama su 'yan birni ne. To sun manta da.
Kun zama ku 'yan birni ne.
Eh, mun zama 'yan birni, kamar ni kenan, na zama 'yar birni saboda ba na zuwa. So I can't say anything about Jigawa State.
So, ka ji ko?
Allah sarki, ka ji ko?
In yi ƙarya, ai bari in faɗa maka
gaskiya. Ana ni na ji kunya ma wallahi.
Ni da ta faɗa ta ce wai ta an haife ta nan ne, ta girma nan ne, duk sun zauna nan iyayen, shi ne na san cewa wannan irin rana ɗin nan ne. Na gane.
Asita, bari mu waiwayi ɓangaren ilimi. Da dama daga cikin ƙasashen da suka ci gaba, in ka ɗauki China, ka ɗauki India, da dama mukan tura yaran mu karatu daga nan Nigeria. Amma idan suka tafi kasa din, abin da suka fara yi sai sun koya yaren kasa din kafin su fara wato abin da ya tura su.
Ya kina gani ƙoƙarin da ana yi na koyar da yara da manya-manyan yaren da muna da su a ƙasarmu Najeriya, idan aka ce an juya ana koyar da yara matasa da harsunan da suna da shi, ya kake gani zai a samu ci gaba a ɓangaren ilimi?
To, sun je su koya abu ne a can ɗin. Dole ne su koya yaren wurin. In ba haka ba, ba za su iya su, Bature ya ce blending ba, ba za su iya su yi karatun ya fita da kyau ba. Amma wannan bai hana su tuna da yaren su da suka bari a gida ba. In ka riga ka koyar ma yaro abu, ya riga ya zauna kwakwalwan, ya riga ya zauna, komai ya aka yi bai fita. Ka san wani abu, jini fa yana da ƙarfi fa. In ya riga ya zauna, ya zauna, ko ka je ina ne, ba za ka manta ba. To bari in gaya maka wani abu, wanda yake biye da ni yanzu yana zama a Akwa Ibom, tun da ya gama primary school aka kai shi, yana zama wurin. Amma ka san muna Hausa har yanzu, muna so mu yi gulma, na je Akwa Ibom, za mu yi shi da Hausa ne. Amma akwai ranar da an kama mu fa, waɗansu 'yan Akwa Ibom sun zo na arewa, da muna zagin su kawai suka je. Sun ji abin da muka faɗa, suka ba da ansa. Kai ka ji Hausa wannan guy ɗin, ya ma fi namu. Tun ranar shine muka kama kai mu, za mu yi gulman, ba za mu yi shi too much ba, mu using slang wani lokaci mu yi gulman. Saboda wani zai iya ji.
Slangs na Hausa.
Ka gane ai. Saboda wani zai iya ji. Saboda slang.
Bari mu ji Zainabu, a naka ɓangaren idan aka ce zai a inganta wato koyar da ɗaliban mu nan tun daga primary school, secondary school, university, a ce ana amfani da harsunan da muna da shi wurin koyarwa, ya kina gani zai a samu ci gaba ɓangaren ilimi?
Eh, za a samu ta wani ɓarayi, ba lallai ba.
Me yasa ka ce haka?
Saboda wasu they find it difficult su ɗauki abu.
Kaman yaya?
Ba sa picking up abu da wuri.
Da wuri.
Yawwa, so shi yasa ka ji na ce ba lallai ba. Amma idan an haka haka, an ce majority carry the vote ko? Da a ce iyaye idan 'ya'ya sun koma gida sukan tuntuɓe su akan me da me aka koyar da ku, ko me ke wahal da kai, ko me ke wahal da ke. Idan uwa ko uba tana da ilimi a kai, za ta iya ƙara ma ɗanta ko 'yarta daga inda aka tsaida su a makaranta. Kaga gobe idan ta je makaranta ko ya je makaranta, ba za a samu matsala ba ko ba zai wahala ba. Ko gurin tambayan question ba zai ji wani faɗuwan gaba ko tsoro ba, zai tashi boldly ya amsa tambaya.
Abun da ina gani kamar Zainabu ba ki fahimci tambaya yadda ya kamata ba. Abun da yana nufi yanzu mutum baya ɗaukan abu da sauri, watakila saboda ana koyar da shi da wani yare ne. To sai zamanto a maimakon a koyar da shi da yaren da baya ji, ni Igbo ne, sai a ya zamanto cewa duk abin da zai a koyar da ni, a koyar da ni da yaren Igbo. Kina ganin idan ban ɗauka wancan ba, na yare na ba zan ɗauka ba?
Za ka ɗauka.
Ehe, to ya kike gani idan aka ce aka inganta a Nigeria koyarwa da yaruka iri wanda muna da su a ƙasarmu Nigeria? Kina ganin yaranmu za su samu ilimi fiye da yadda ake samu yanzu? Tun da dama yanzu zai ki ga mutum ya yi karatu, mutum zai ki gan shi yana service, ya yi komai, ya yi komai, amma idan ka tsaya kana turanci da wani, watakila ana yi karatu din ne, amma ba a fahimtar abun da ana karantawa. Kin gane? To ya kike ganin muhimmancin koyarwa da yare in aka ce an sa shi, aka rubuta, aka sa stamp akan matsayin shi?
In za a ce za a yi da yare, sannan a fassara maka ko a ce maka ga manufan shi, ina ganin za a ci gaba.
Yawwa.
Za kuma a samu ƙaruwa, saboda a ce kana jin yare na, ina jin naka. Banda shi kuma muna iya jin wani yare. So kaga akwai improvement a ciki.
To, bari a sita mu ji ta bakin masu kallo da saurare musamman akan muhimmancin koyarwa da yarurruka da muna da su a ƙasarmu Nigeria. Sorry, ku yi haƙuri. Sita, akwai number waya a wurinka ko?
Eh.
Menene number wayan?
To, in za ku same mu nan Kaduna, za ku tuntube mu da number waya 08145687335.
Sai kuma nan akwai 09065143699.
A ƙarshe. Wannan numban waya da zai ku kira kuma ku faɗi albarkacin bakinku musamman akan mahimmancin koyarwa da yarurrukan da muna da su a ƙasarmu Najeriya. Alo.
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Inyamuran Hausawa.
Sunana kenan, kai menene sunanka?
Najeriya ɗaya.
Harshe dambam.
Na ga kun jawo yarinyar mu.
Yarinyar ku Fulani, kai Maiduguri ne kai ma ko?
Ai, bari in gaya ma, kana ji ana kuka ma yan da yare ɗan mutan Barnawa.
Eh, ina ji suna kukan ka ba yi kai.
Uban gidan Fulanin duk duniya, ba ma na Najeriya ba.
Ha. To, kin ji ko yaran shi.
Yanzu haka ma ko zo ki ji bata sani da Fillancin ba.
Kin ji kin ja ma kanka ko?
Na ja ma kaina.
Wallahi kin ja ma kanka.
Ta jawo kanta. Kuma ran da duk za a ɗaura auren nan kai da Kai fa.
Asita.
Ka turo mun goron gayyata.
To an gama, ba komai.
Ashe za ka yi mafarki kai ma ba. Aka gan ana ɗaura aure a mafarki kenan.
Mun gode, ba yi kuka da yare. Zai iya yi da yare Igbo fa. Alo.
Kuka da yaren Igbo yake.
Hello?
Alo.
Ina wuni, ina gajiya.
Eh?
Ina wuni, ina gajiya.
Lafiya kalau, ya gida, ya aiki?
Lafiya ƙalau, ɗan Inyamuran Hausawa.
To, na gode, ya sunanka?
Kana magana da Aisha Muhammad Mani.
To, Aisha daga Mani, muna tare da ke.
Ina muku fatan alkhairi.
To, mun gode sosai, mun gode, mun gode Aisha. To, baka ji maulidin da muna faɗa ba ne?
Eh, ta zo gaisuwa.
Wai tana gaishe ki.
Ta zo gaisuwa ne.
Muna amsawa.
Musamman ta ji an ce mun kawo Fulfulde, Fulfulde ko. Wai kuma a haka wai ita ne za ta gyara mun yare na fa. A haka. Wai bana ji Fulanci. Allah kyauta. Alo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Alhaji Sani ne daga Yobe State, Potiskum Local Government.
To, Alhaji Sani daga Yobe State, muna tare da kai.
To gaskiya wannan an bai wa mutane aiki.
To.
A ce ka koyi yarenka. Ka koyi wani abu da yarenka, kuma Turanci shi ma wani aiki ne mai zaman kansa. Saboda koyon Turanci shi ma muhimmanci ne. Amma yanzu kuma an dunkule abun a wuri ɗaya, za mu iya aiki ba za mu iya yaren wasu ba. To ka fahimci abin da nake nufi?
To mun gode, bari mu ɗauka na ƙarshe, alabi sai mu haɗa, ana ɗaga mana hannu. Alo.
To a ɗaga.
Na ƙarshe waye ne? Hello? To, Asita, kin ji wato bayanai iri na mutane. Duk da dai ga wayoyi suna ta buga, suna ta buga, amma dai lokaci ba zai ba mu daman ɗaukan wannan wayoyi ba, sai dai watakila sati mai zuwa mu kara dorawa saboda mu faɗaɗa abun ko inda kowa. Amma me zai ka faɗa wa masu kallo da saurare a kan shi?
Ina so in ce ma masu kallon da sauraron mu cewa kar ka manta da inda ka fito, kar ki manta da inda kika fito. Ku koya yaren ku, komai yaya, ko ba kwa zama a wurin, ku koya.
Wannan shine magana. Malam Zainabu, a ƙarshe, Malam Malama Zainabu.
Malama ba Malama.
Malama Zainabu.
Zainab.
Zainabu.
Zainab.
Zainab. Zainab. To, a ƙarshe, me zai ka faɗa ma masu kallo da saurare?
To, kamar yadda 'yar uwata ta faɗa, ta riga ta gama magana. Ni ma abin da zan ce kenan. Yana da kyau ko da je ka ne ka ji da yarenka, ko a ce zo, ko zauna.
To zai ka iya ɗan yara ma Fulani kaɗan kaɗan musu?
Kamar in ce maka.
Ikon Allah. To, abun da sai dai a hankali, Asita. Masu kallo da saurare, masu iya magana sun ce laifin daɗi karewa. Masu kiran waya, muna ba ku haƙuri, lokaci ba zai ba mu daman ɗaukan wayan da kuna kira ba. A madadin rankatakaf shugaban wannan kafa na DITV da Alheri Radio, Dr. Hakim Baba Ahmad, a madadin shugabannin gidan tun daga sama har ƙasa, muke cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa na DITV da Alheri Radio, sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Una bye bye.
Najeriya, Najeriya, kowa ya fito, kai babba da yaro.
Ibo namu, kowa ya fito, mu haɗa a kanmu, mu gina a ƙasarmu.